Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 47. Ya fara tunanin yaushe ta koma haka. Bayan ya san ta sauya, gaskiya to gwara yake lallaba ta a rabu lafiya. Tunda ya san har gida ta koma a washe garin ranar tarewarta. Dakewa ya ce, "Haka ne. Yanzu dai ki duba min idan na ajiye makullin in sani, idan kuma faɗuwa yi ma in sani." Da tuta amsa kafin ya ƙara magana ta yanke kiran. Tana tsaki, ta ajiye waya akan kujera kusa da ita. Ta sake janyo ƙaramin fulo ta rungume haɗe da limshe idanunta. Tana tuno irin kalaman Ibrahim. Tabbas namiji ne da babu macen da za ta rabe shi ta soyin nesa da shi. Ya iya kalami, ya iya furci mai riƙe zuciyar mace. Komai nashi cikin nutsuwa. Tabbas Ibrahim dama bai dace da mace ballagaza ba, ya fi dacewa da kamilan mace, nutsatsiya. Hakika ta tsinci dami a kala. Ta yi nisa a hakan, wani irin nishaɗi take ji. Ta ɗauki tsawon minti 20 a haka, tana bita kalamansa. Ƙarar wayarta ne katse mata tunanin mai daɗin da take yi, tare da saƙa da warwara. Don har hangowa take yi sun yi aure yana ba ta kulawa da nuna mata soyayya. Yana wulaƙanta Jidda. Har tana hango Jidda ta ji uwar ta nema a sauwaƙe mata. Shi kuma ya sake ta, ina jaddada mata dama Aliya ce zaɓin shi. Idanu ta buɗe rai a ɓace, tana tunanin wani mai ƙarfin halin ne ɓarawo da sallama zai katse mata tunani mai daɗi. Tana dubawa ta ga Kasim ne, hannu ta saka ta dafe goshinta, tana jin wani takaici. Ta rasa kiran menene yake mata. Dagawa dai kamar an mata dole ta ce, "Ina ji." Abin ya zo masa a bazata, sai ya ji abin bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Amma sai ya danne ya ce, "Aliya, ba ki ga makullin ba ne? Na ji bai kira ni ba." Ita sai lokacin mata tana da maganar makulli. Ɗan jim kaɗan ta yi, sai kuma ta ce, "La, na gan shi fa. Kawai dai na sha'afa ne ban kira na faɗa maka ba, na ci gaba da aiki." Cike da farin ciki ya ce, "Kai, amma na ji daɗi. Dama ina ta taraddadin inda yake, ashe a gida na bar shi. Ki ajiye shi dan Allah, idan na dawo zan karɓa." Da tuta amsa masa tana yanke kiran kafin shi ya yanke. Ta ajiye waya tana jan dogon tsaki. Da ta kalli tsakar ɗakin ta kwanukan da suka ci abinci ba ta ɗauke ba. Ko shara ba ta yi ba, babu tsiyar da ta tsinana a gida. Ƙafafunta ta zuro ƙasa daga kan kujera, ta miƙe tsaye, ta ɗauki kwanukan ta kai kicin, tana ƙara kallon kayan wanke-wanken. A zuciyarta ta ce, "Aliya, yanzu fa ki wuce yin waɗannan ayyukan. Hutu ne kawai ya kamace ki. Ta yaya za a ce kire yake da kamar Ibrahim, mutumin da yake ba naira umarni tana bi, mutumin da yake lankwasa sitiyarin matuƙin kuɗaɗe yanda ya so, amma ki zauna kina wanke-wanke, wanke-wanke da shara da girki kamar wata 'yar aikin gida?" Ita kanta Jidda kina ganin yadda masu hidimta wa gidanta suke hidima ta kowane fanni. Dan ma dai ita 'yar saka kai ce, tana yin wasu ayyukan kamar gyaran ɗaki da ban ɗakin mijinta, sai kuma shirya masa abinci. To ita yanzu fa ta zama tarihi ma a zuciyarsa. Ke ce yake naki zamanin, kamata yi ki huta, domin daga kin saka ma kafa a gidansa da zaman aure, kina amsa sunan matarsa. Sai dai ki ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ke ba da umarni. Tsaye take a ƙofar kicin ɗin tana wannan tunanin, sai kuma a fili ta ce, "Hakki a ɗauki Kasim aikin wanki da guga ko kuma ya zama direban ki." Dariya ta kyalkyale da ita har tana rufe bakinta, dan tana hango irin tijarar da za ta ɗiga mutukar dai ta samu dama. Wani sashi na zuciyarta ta ce, "Shi Kasim ɗin zai yadda ki ɗauke shi aiki ne?" Dai ɓangaren na zuciyarta ya ce, "Idan ya ƙi ma aikansa yi wa, dan ya yi wa arziki dundu." A fili ta ce, "Wallahi kuwa, dan aiki a gidan Hajiya Aliya sai mai rabo. Sai wanda rabansa ya tsaga." Ta faɗa tana barin ƙofar kicin ɗin, tana yi wa gidan kallon ƙasƙanci. Domin ta san lokaci ƙanƙani ya rage zamanta a gidan zai zama cikin tarihi. Misalin ƙarfe 4 ta gama shiryawa cikin doguwar rigar atamfa da ta matuƙar kama jikinta. Ta ɗauko siririn mayafi ta rataya a gefen kafaɗarta. Fuskar nan ta sha makeup, ta shafa turarruka barkatai. Kasancewa ta san Jidda da amfani da turarruka, sannan ƙamshi yana fusgar zukata da tayar da sha'awa. Shi ya saka ma aka haramta wa mace ta shafa ta fita, domin duk wanda ya ji ƙamshin tamkar ta yi zina ne. Jaka ta ɗauka da wayarta, tana tunanin kafin dai Kasim ya dawo, ta dawo gidan. Dan ba tambayarsa za ta yi ba, saboda yanzu ta gina neman ma ya fara shigan mata hanci da kudindini. Wai baya son yawan fita, ya fi so ta zauna a gida. Ta fito daga ɗakin, a zuciyarta tana faɗin, "Wato ga mai gadin gida. Sai ka ce wata gida ma zan zauna a gidan? Wato kai na yi murfi kamar kwano." Ta faɗa tana fitowa riƙe da mukullin gidan. Tana rayawa a ranta, matsawar take da kuɗaɗe masu kauri daga wajen Ibrahim, dole ne ta ɗauki mai aiki. Ko da ta fito ta rufe gidan, jin da take yi tana tafiya kamar a sararin samaniya, inda take jin kanta yayi girma. Gani take yi da a ce ana rubuta matsayi a goshin mutum. Da tuni ta san matsayinta na goshinta ya sauya, don a ganinta ba ƙaramin ci gaba ta samu a rayuwarta ba. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta zo wucewa, Ita Aliya da take ji da kanta bata matsa ba, sannan kasancewar layin nasu ƙaramin layi ne, ba wani girma ne da shi ba. Sai ya zamana suna dab da juna da motar, domin ta ƙi matsawa gefe. Mota ce ta mata wani irin hon mai ƙara. Sai ta daga kai a rene ta ga wata bakan matashiyar mata ce ta saka wani leshi, kai daga gani kaga mai tsada, wanda ya amsa sunansa leshi. Dan tsayawa ta leko ta ce, "Baiwa Allah, ba kya ganin mota ne?" Kallon 12 saura kwata Aliya ta mata ta ce, "Malama, akan wannan kwarɓaɓɓiyar mota zaki nemi ki faɗa min magana?" Mata abin ya bata mamaki ganin Aliya dama kamar jira take, sai kuwa ta ce, "Duk girman ɗan tsako ai kwai ya fi shi, sannan ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani." Aliya wani murmushi ta yi, tana tuna cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za ta taka fiye da matakin da matar ta taka. Hakan ya sa ta ce, "Komai nisan dare gari zai waye." Tana faɗa haka ta fara taku cike da ƙasaita ta yi gaba. Baki matar ta taɓe don ta san masu hali irin na Aliya da yawa mutane masu jiji da kai da kuma kai kansu inda Allah bai kai su ba. Motar ta ja ta ƙara gaba. Aliya ko waya ta fito da ita daga jakarta. Ta kira Ibrahim. Da sauri ya ɗauka tamkar dama kiran nata yake jira. Yana ɗauka ya ce, "Fatan kin shirya, kin ganin na fito daga kamfani." Idanu ta ɗan limshe ta ce, "To ka zo mu haɗu ka ɗauke ni." Ta faɗa tana kwatanta masa inda zai same ta. Ya ɗan yi shiru ya ce, "Ya na ji muryarki ba kamar ɗazu ba?" Dan tsaki ta ja kafin ta ce, "Wata ce ta zo ta ɓata min rai, don kawai tana tafiya a mota ina tafiya a ƙafa." Haƙuri ya hau ba da tamkar shi ne ya mata laifin. Yana faɗin laifinsa ne da bai zo ya ɗauke ta ba. Haka da ya kashe wayar ya zo ya ɗauke ta. Dan da ya tsaya ma ƙiƙamtai a jikin motar, har sai da ya fito da kansa ya buɗe mata ta shiga. Wani daɗi take ji ganin tana taka matsayin Jidda. Yana shiga ya ja suka tafi. Yana tuƙi yana taiwayawa yana kallanta, yana jin daɗi a zuciyarsa. Sai da ya kai ta ta siyayyar abubuwan da take so, sannan ya ce yana son ya siya mata waya. Tunanin yadda za ta faɗa wa Kasim inda ta samu wayar, domin ta san sai an siya mata mai tsadar da sai ya tuhume ta. Hakan ya saka ta ce ba yanzu ba. Wani wuri haɗaɗɗe na cin abinci ya kai su, suka ci abinci. Dan ya faɗa mata bai ci komai ba ya fito daga gida. Sai a ofis ne ma ya sha ti. Wannan ma kaɗai jin daɗin ta ne. Tunda ta san Jidda za ta ji babu daɗi, tunda har mijinta ba zai ci abinci a gida ba, kuma kawai dan ya fito ya waya da ita ne. Bayan sun gama wajen ƙarfe 5:30 ya ajiye ta a daidai inda ta buƙata. Don ba ta so ya kai ta unguwar saboda sa idawa. 200,000 ya bata ya ce ta hauna Pep. Banda uwar siyayyar kayan sarƙoƙi fashion da mayafai, haɗe da takalma da ta saka ya biya kuɗin. Sai je kunkuna. Murna take yi za ta fara taka matsayin manyan mata masu faɗa aji. Tunda ta san kayanta duk na yaku bayi ne, wanda Kasim ya ƙure zuba mata a lefe. A ƙofar gidan tana fifi ajiye ta, haka ta dinga jidan ledoji niki-niki tana shiga da su gida. Gaba ɗaya ta jere kayan a cikin kayanta, ta ɗauke ledojin da takardun ta ƙone su. Ta mayar da komai da zai nuna alamar ta fita daga gida. Kicin ta shiga, a gaggauce ta ɗora makaroni. Dama tana da miya sai ta ɗumama masa. Tana kicin ɗin ya shigo da sallama. Ta amsa tana ɗan danne haushinsa da take ji a ranta. Dan yanzu sai take jin haushinsa idan ta kalle shi, sannan ta tuna matsayinta a wajen Ibrahim. Bayan ya yi wanka, ta kawo masa abinci ya ci, ana kiran magariba ya fita. Sai da aka yi isha'i ya dawo, ya rufe ƙofar gidan. Dan yau a gajiye yake sosai, sannan akan Aliya yake son sauke gaba ɗaya gajiyarsa. Yana zaune yana ɗan danna waya, ya kalle ta ya ce, "Aliya, da kuma mukullin nan." Dan yatsa da fuska ta tana tunanin wani mukulli. Cike da mamaki shimfiɗa a fuskarta ta ce, "Wani mukulli?" Da mamaki shi ma a fuskarsa ya ce, "Mukullin da na kira ki a waya mana. Na ce ki duba kika ce kin gan shi." Cike da renin hankali ta ɗan yi murmushi ta ce, "Au, ai har na manta." Shi ma dariya ya ce, "Ai mukullin abokina ne ya bani ajiya. Mukullin gidansa ne da zai yi aure sati mai zuwa ya tare a gidan." Dan jim ta yi sai ta ce, "Ban gane ba. Wai dama ba mukullin gidan nan kake nufi ba? Ai ni na ɗauka mukullin gidan nan kake nufi." Baki sake yake kallanta. A ɓangaren Jidda, tun da ya tafi ofis sai ta kasa komai, sai kwanciya, tunani barkatai a kunyarta. Tana son sanin makamar damuwar mijin nata, amma kuma duk inda ta yi tunani sai ta kasa samun amsar tambayarta ko kuma abin da take son sani. Ita ma yadda bai ci abinci ba, haka bata ci ba. Sai Saude ta ce ta kwashe kayan abincin daga kan dining ɗin. Ta rasa menene ya canja mata Ibrahim ɗin ta farin cikin ta lokaci guda. Tana cikin wannan halin ne kiran Mumi ya shigo, bayan ta ɗaga ta gaishe da ita. Ta amsa tana tambayar ta lafiyarsu. Ta ce mata komai lafiya. Nan take tambayar ta Ibrahim ɗin. Jidda ta sanar mata ya fita ofis. Mamaki ya kama Mumi ganin bai kira ta ya gaishe ta ba. Sannan haka ma Dadi ya ce bai kira shi ba. Daɗin daɗawa ita ta yi kiransa. Sai dai wayar tana ta ringin amma bai ɗaga ba. Sannan bai biyo kiran ba. Mumi ta ɗan nisa ta ce, "Kuma kika ce lafiya ƙalau Hawwa'u?"
Jidda ta ce, "Eh, Momi, muna lafiya," ta faɗa kamar ta yi kuka. Domin ta san ita kanta ba za ta ce lafiya ba, tunda dai akwai 'yar matsala. Amma ganin ba kullum ake kwana a gada ba. Sannan kuma tana da zarfin ciki. Sannan matan surka ta nuna maka soyayya da kulawa. Hakan ba yana nufin ka ɗauko sirrin gidan ɗanta ka faɗa mata ba. Sannan ma idan har za ta faɗa mata, me za ta ce mata? Ai ba ta da wata hujja da za ta ce ga abin da ya mata. Kawai dai ya canja mata. Momi da ɗan yi wuci da Jidda ta jiyo a wayar ta ce, "A yau fa Ibrahim bai kira ni a waya ba, sannan bai kira dadinsa ba, kuma da aka kira bai kira ba. Kuma jiya sai ce idan ya dawo daga ofis za ku zo gaishe mu tare, amma ba ku zo ba." Jidda da ta san ita dai jiya bai ce mata za su je gidan Momi ba, sannan bata san dalilin ƙin kiran iyayen nasa ba. Ta ce, "Eh Momi, ai jiya da ya dawo ya ce a gajiye yake, sai yi wanka yi sallah ya kwanta. Ya ce ma je daga baya." Momi ta ji daɗin furcin ta ce, "To shikenan. Ina ga aiki ne ya sha kansa shi yasa bai kira ba." Da haka suka yi sallama. Juyi ta sake yi tana tunanin inda za ta bullo wa lamarin. Tana yin la'asar ta shiga kicin ita da Saude. Dambun shinkafa ta masa wanda ya ji zogale. Sai kamshin attaruhu da albasa da ta saka a ciki take. Da korin maman Afra mai kala da kamshi ya sanya masa kamshi da ɗanɗano na daban. Hanta da ta yanka ƙanana ƙanana shi ya ƙara masa kyau a ido. Man gyaɗa ya saka sai sheƙi yake. Miyar jajjage ta masa wanda ya sha naman rago, ta gama ta juye tana fatan ya ci, kai ya ci a ƙoshe yake. Tana gamawa ta shiga ta yi wanka. Yau wando ta saka tirikwata da wata riga mai ƙaramin hannu. Ta tsuke gashin kanta tamkar wata bebi. Turarruka da humra masu ƙamshi ta shafa. Ta saka hijabi har ƙasa ta yi sallar magariba. A sama ta same shi yana cire kaya. Ta tura ƙofar ta shiga tana mayar da fuskar ta kalar tausayi. Ta san kullum sai ya dawo gida yayi wanka yake zuwa masallacin magariba, amma yanzu ya zo da sabon salo. Tana shiga ta nufi inda yake, ta kama rigar da yake ƙoƙarin cirewa, ta shiga balle masa maballin. Bai hana ta ba, sai dai bai saki jikinsa kamar yadda yake yi mata a baya ba. Har ta gama balle masa ta zame masa rigar, ya rage daga shi sai singlet. Ta kama singlet din sai ya daga hannuwa, hammatarsa a gyara tsaf, babu ko alamar gashi. Sai gashin kirjinsa da suka kwanta lif suna sheƙi. Hannunta ta dora a saman kirjinsa, ta ɗago kanta tana kallon sa. Sai ta ga shi ba ita yake kallo ba. Baki ta buɗe ta ce, "Ma'azzam ɗina." Bai amsa ba ta ce, "Habibi." Shiru nan ma. "Sanyin idaniyata, abin ƙauna da alfahari na." Gaba ɗaya bai amsa mata ba. Jin haka sai ta sauya akalan magana da faɗin, "Me yasa ka ce zaka je wajen Momi da ni, amma kuma ba mu je ba? Me yasa baka kira su yau ba, kuma suka kira baka ɗauka ba? Sannan kai baka kira ba. Haba habibi na, yaushe ka sauya? Canzawar taka kenan ba ni kaɗai ta shafa ba har." Cike da gajiyawa da maganar ta ya ce, "Waɗannan tambayoyin fa, kin san dai bana son tambaya ko? A lokacin da na bar ofis dan na zo gida na huta zaki dinga jero min waɗannan tambayoyin kamar a ɗakin jarabawa?" Yana faɗan hakan ya saka hannunsa saman nata. Zaton da lallashinta zai yi. Sai ta ji ya kama hannuwan nata ya sauke su daga kirjinsa tare da janye ta gefe yana faɗin, "Bar na watsa ruwa." A fili gangan jikinsa tana nuna masa hakan ne daidai, don yana jin tamkar baya son Jiddan ma ta kusanto shi. Duk da wani ɓangare na zuciyarsa yana masa hani da haka, amma bai san yadda zai yi ba, kuma bai san yadda zai yi dakatar da kansa daga aikata hakan ba. Bakin gado ta koma ta zauna. Bata tarki masa ban ɗakin ba, bare ta haɗa masa ruwan ko kuma ta taimaka masa da wanka. Matsar da ita gefe kaɗai ya sa ta fahimci cewa baya buƙatar ta. Hijabi ta cire take zaune a haka, tana jin ƙwalla tana cika mata idanu a duk lokacin da ta ji ƙarar ruwa da yake watsawa yana wanka. Har ya kammala ya fito, tana nan zaune kamar an dasa ta. Jallabiya ya saka blue black da ƙaramar hula, ya fesa turare, ya fita ya rufo mata ƙofar. Da alama masallaci ya tafi, don ta ji ana kiran sallar isha'i. Zaune ta tana tuhumar kanta ko dai ta yi masa wani laifi ne cikin rashin sani. Sai dai kuma iya tunaninta, sai ta ga babu abin da ta masa. A ran da abin zai faru lafiya lau suka rabu cike da ƙaunar juna da kuma yin kewa. Amma daga nan komai ya canja. Hakan ya saka ta yi nutsuwa a tunani. Ko dai wannan ne zaman haƙurin da ake faɗa mata a yi haƙuri a zaman aure. Tunda dai ta san ita mijinta ba shi da riƙo. Shi bai ma ɗauki laifin da Jidda za ta yi mashi a matsayin laifi ba. Ta yaya zai ki fushi da ita? Har ya je masallaci ya dawo, amma bata motsa a wajen ba. Tura ƙofar ne ya dawo da ita daga tunanin. Yana shigowa sai sannan ta tashi jiki babu ƙarfi. Ta hau sallaya ta fara sallah bayan ta saka hijabinta. Sai da ta idar ta daɗe a sujjada kafin ta yi sallama, tana ta addu'a tare da sanar da Ubangiji halin da take ciki. Duk da ta san Ubangiji shine mafi sani, amma dai tana kai kukanta akan ya shiga lamarinta ya kawo mata mafita. Da Da ta idar, gaban da faɗuwa yake da ta sanar da shi abincin nan za ta kawo ko kuwa kan dining za su je. Tana fargaba amsar da zai bata. Kamar ta sani kuwa, amsar da ɗaya ce, a ƙoshe yake. A daidai nan ta ga wayarsa tana haske, alamar kira ne yake shigowa, amma wayar tana silent. Kallo ɗaya ya ɗauke kai. Da sauri ta matso, sai ta ga Momi ce take kiransa. Gabanta ne ya faɗi domin ta san Ibrahim da san mahaifiya da kuma girmama ta. Abin ya fara bata tsoro. Anya lafiya kuwa? Cikin raunin zuciya ta ce, "Momi ce take kiran ka fa." Bai kalli inda take ba, yana danna ɗaya wayar wacce chat ne yake da Aliya. Ya ce, "Akwai abin da nake zan ɗauka." Bata jira wata wata ba, ta danna okay ta kai wayar kunnensa. Kawai sai jin muryar Momi yayi tana faɗin, "Ma'azzam, ina ka shiga ne? A yi ta kiran ka baka ɗauka, kuma kai baka kira mutane ba." Shiru yayi da ya ji muryar mahaifiyarsa, sai yake jin kamar yayi shekara bai yi magana da ita ba. Sannan sai yake ta tunanin to da ya aka yi ma ya manta da ita. Saurin kawar da tunanin yayi ya ce, "Momi, aiki ne min yawa, afuwa." Aje zuciya ta sauke ta ce, "To babu komai. Ai da ma hankalinmu ne ya tashi, mun ɗauka ko ba lafiya ba. Sai yanzu da na kira ‘yata Jidda ta ce min lafiya, amma tunda na ji muryarka alhamdulillah." Jidda da take jin maganar tasu sai hawaye gangaro mata, tana tunanin Allah sarki mahaifiya. A koda yaushe hankalinta yana kan ɗanta. Ji ta kasa sukuni kawai saboda bata san halin da yake ciki ba. Lalle soyayyar uwa daban take. Tana riƙe da wayar har suka gama magana, sannan ta soke masa wayar daga kunne ta ajiye. Ƙasa ta sauka ta je ta yi shirin bacci, ta dawo ɗauke da kofin shayi akan ƙaramin faranti. Ta shigo ta ɗora akan ƙaramin bencin da ta janyo gaban gadon. Ta shiga juya teaspoon ɗin a cikin kofin, sai da ta gama ta ce masa, "Ga shayi." Wayoyin ya ajiye, ya ɗan wayogo ya ce, "Ni fa ƙoshe nake." Bata jira cewa ba ta ɗauki kofin ta miƙa masa. Sai ta ga ya karɓa ya kurɓa sau biyu ya miƙa mata. Duk da bai shanye ba, amma ta ɗan ji daɗi a ranta. Sauran ta shanye. Bayan ya yi shirin kwanciya, ta kashe masa hasken ɗakin suka kwanta. Hannunsa ta ɗaga ta shiga tsakanin kafaɗarsa. Shi kuma a lokacin da ya ji wani irin tunanin Aliya ya bujuro masa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ni zoben nan nawa da ka zana ba gama kerawa ba ne?" Sai dai ɗan jin kafin ma ya tuna wani zobe, cikin dakatar da ita ya ce, "Ai ni da na ce su dakata daga yin zoben. Abinda ba shi kaɗai ba ne zoben ki?" Liftai a jikinsa, mamaki ya sha mata kai. Abin ya fara bata tsoro. Tana haka bata ce komai ba, dan kar ya kare mata magana da tafi ta farko zafi. Washe gari bayan ya fita, sai ga kiran Salama. Ta ɗauka, bayan sun gaisa take sanar da ita ta dawo a daren jiya. Dama ta tafi kamar ne dangin mahaifinta tun bayan bikin Jidda. Sosai Jidda ta ji daɗin dawowar ƙawarta, aminiyarta kuma ‘yar uwarta. Yau cike da ƙarfin gwiwa take jinta, saboda babbar baƙuwar da za ta ziyarce ta. Tana zaune a falo, Saure da ta yi wa Salama iso zuwa falon ƙasa. Ta je ta sanar mata bayan ta gabatar da Salama ruwa da lemo. Sai ga ta fito daga ɗakin, suka rungume juna suna ta murna. Ba su zauna a falon ba, sun shiga ɗaya daga cikin bedroom ɗinta, inda suka shiga hirar yaushe gamu. Salama ta ce, "A'a, Hajiya Jidda ta Alhaji Ibrahim." Jidda ta yi dariya ta ce, "Ki dai ce mata Alhaji, ni ai ba Haji ne ba, Umara ne. Kin ga kuwa ba a kira ni Hajiya ba." Dariya suka yi su duka, Salama ta ce, "Duk da haka aikin kai ziyara ɗakin Allah." Jidda ta ce, "Gaskiya kam, sai dai na ce alhamdulillah." Suna ta hira, Salama ta ce, "Ni na ‘yar hasar da taki." Jidda ta ce, "Wa kenan?" Salama ta ce, "Wata ce daban da ya wuce Aliya? Ai na san mai hali baya taɓa sauyawa." Jidda ta ce, "Haba, ai yanzu babu wannan maganar, tana gidanta. Ita ma kuma yanzu in kika ga yadda suke ƙaunata, ita da Umma zaki yi mamaki. Ai ina baki labari in muna chatting." Baki ta taɓe ta ce, "Ke kan ba za ki canza ba Jidda. Kin taɓa gani wani ya ce baya son ka daga baya kuma ya dawo?" Ɗan jim ta yi ta ce, "Yanzu ke kina ganin wani abu a cikin hakan? Ai soyayyarsu daban take. Kuma ni da zuciya ɗaya ne yadda da canjin da suka yi. Kin san ai ɗan adam ajizi ne, kuma yana iya sauyawa a kowane lokaci." Minal. Barin Sadiya gidan ya saka ta ji tamka an mata bishara da gidan aljanna. Bata taɓa zaton abin zai zo da sauƙi haka ba. Yanzu ne take jin duniya sabuwa, za ta yi rayuwa babu takura ko saka ido. Tunda Sadiya ta fita daga gidan, take zuga Nasir ɗin akan cewa Sadiya ta ci amanarsa, ta tozarta shi, ba matar zama ba ce. Sosai yake jin haushi da bakin ciki. Sai da ta gama famfa shi, sannan ta ce masa ya ƙaro mata lemon tsami saboda nata ya ƙare kuma zuciyarta tana tashi. Shine ya fito domin siyo mata. A lokacin da ya fito ne ya samu Sadiyar a ƙofar gida kafin su tafi. Shine da ya dawo bayan ya siyo ya ƙara ganin su. A yanzu ne take son nuna masa kulawa tare da jan hankalinsa, ta yadda za ta shiga zuciyarsa ta yi kane kane, yadda za ta saka masa yadda da ita.
da kuma amincewa da ita ta yadda ko ba jima ko ba daɗe ba zai taɓa saka shakku a kanta ba. Nasir ranar jiya ba shi da ƙarfin zuwa kasuwa domin jiya yake ransa a mugun ɓace yake. Jiya yake ma yana son kaɗai cewa ko hawaye ne ya zubar. Duk da cewa ba san Sadiya yake ba, amma abin da ta masa ya ƙona masa rai. Yana ɗakinsa a kwance, wai sai ya ɗauka ya kamo sunan abokinsa Salis ya kira shi. Daga ɗayan ɓangaren Salis ya ce, "Hello, abokina, ya ne? Ko ka ƙarasa kasuwan ne?" Jiya kamar ya fama masa damuwar da yake ciki, cike da takaici ya ce, "Wallahi ba zan ma je kasuwan nan ba." Salis ya ce, "Subhanallahi, me yasa? Allah ya sa dai lafiya." Cike da takaici ya ce, "Lafiyar dai, amma ba kalau ba." Salis, ashe da maciya amana nake zaune ban sani ba? Ashe wasu matan kura ne lallaɓar fatar akuya? Abin da ya fara zuwa a zuciyar Salis shine Minal ta ci amanan Nasir, dan ya san ita ce yake ganin ta idanun da tar a buɗe. Sannan ya ɗauka dai wani cin amanan ne, amma ba wai zina ba. Salis ya ce, "Ya salam abokina, me kuma ya faru?" Nasir ya ce, "Salis, Sadiya na kama da ƙato a cikin gida na daren jiya." Salis da yake jin abin kamar almara, cike da mamaki ya ce, "Nasir, Sadiya fa kace?" Da Allah dakata. Ko dai batan basira ya same ka? Nasir, ko dai mantuwa kai? Nasir ya kwashe komai ya faɗa masa. Salati sosai Salis yake yana ta mamaki da taraddadin maganar. Can ya nisa ya ce, "Nasir, anya wannan maganar taka tana kan hanya kuwa? Sadiya mutuniyar kirki ce, ko kai kana yabanta. Sannan da a ce har Sadiya hakan halinta ne, da tun ba yanzu ba za ka gane." Nasir ya ce, "Salis kenan. Idan kuma sai yanzu ne lokacin wa'adin tonuwa asirin nata ya kama fa. Sannan da kake shakku akan hakan, ba fa wani ne ya bani labari ba, da idanuna na gani. Sannan kafin wannan lokacin, na ga abin da yake alaka da hakan a wayarta." A jiya zuciya Salis ya soke zuwa can ya ce, "To ba zan Musa maka ba, tunda har idanunka ne suka gani. Amma kar ka manta, kai da kanka ka sha yaban halayyar Sadiya masu kyau. Duk da ɗan adam ajizi ne kuma yana sauyawa a kowane lokaci. Amma dai ina son ka sauka daga dokin zuciya, sannan ka bari har zuciyarka ta huce, ka samu nutsuwa kafin ka zartar da hukunci. Abin da ya sa na faɗi haka kuwa, kai ka san komai yana iya faruwa." Nasir ya ce, "Haba Salis, akwai namijin da zai kawo mace da wani banza a ɗakinta har ya tsaya wani tunani kafin ya yanke hukunci? Ai dan na saki Sadiya." Salis ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki fa kace, Nasir?" Nasir ya ce, Ko dan ba kai aka yi wa ba, amma dai bana fatan komai ina yi wannan mummunan ganin. Ai tunan na saka wuƙa mai kaifi na datse igiyar da ta haɗa na alaƙa da ita." Salisu rasa ma me zai ce yayi. To, idan akwai wani ɓoyen al'amari a ƙasa, Allah ya bayyana shi, dan ni ban gama yadda Sadiya za ta aikata haka ba.